Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 8 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiyya. Gwamnatin tarayya ta sake ciyo bashi na dala miliyan 700 daga Bankin Duniya na uku da ake amince da shi a ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu. An amince da bashin farko ne a ranar 9 ga watan Yuni, inda aka bayar da bashin dala miliyan 500 domin bunƙasa ma'aikatar wutar lantarki ta Najeriya. Gwamnatin jihar Jigawa ta tabbatar da ɓullar cutar sarƙewar numfashi wato diphtheria a jihar, yayin da ta yi sanadiyar mutuwar yara guda 10. Babban sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Dr. Salisu Ma'azu Babura ne ya tabbatar da hakan, kuma ana zargin kimanin yara 91 sun kamu da cutar. Wasu 'yan bindiga sun sake yin garkuwa da wasu ma'aikata masu gini guda 9 a jami'ar tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara. Da yake zantawa da jaridar Punch, ɗaya daga cikin ma'aikatan ya bayyana sunansa da Ibrahim Muhammad ya tabbatar da sace abokan aikinsa. A jiya Asabar, Gwamna Dauda Lawal ya sanar da haramta haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, tare da umartar jami'an tsaro su ɗauki tsatsauran mataki kan duk wanda aka kama yana aikata hakan. Ya ce haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba na daga cikin abubuwan da ke ta'azzara harkar 'yan bindiga a faɗin jihar Zamfara. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Benue da ke zamanta a Makurdi a ranar Asabar ta tabbatar da zaɓen gwamna Hyacinth Alia na jam'iyyar APC. Kotun ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP Titus Uba ya shigar na ƙalubalantar zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Mayu na shekarar 2023. Masu kallon mu, duka duka nan muka ƙarshen takaitattun labaran a yau. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim wanda ya sada da kuma Murtala Ibrahim, sai da na karanta Amina Musa nake cewa mai na lafiya.